Kuma magana ce wanda ya ba da ita ya samu a cikin azumi na kuma wato duk wani abubuwa da wanda suke ba kaba'ira ba, duk wannan wato dama ya ce khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum, yau tsarkake azumi ne na bayin Allah. Kuma aka ce a ba miskinai da fakirai inda ake bayarwa kenan. Manzo Allah ya ce agnuhum anil mas'alati fi hadha al-yawm, ku ba su zakkan fidda kai su fakirai da miskinai, kada su je suna roƙon mutane. Su ma yadda za ku ci abincin idi, su ma su samu abin da za su ci da ranar idi. Wannan shine hikimar da ke cikin zakka. Kuma bari mu yi bayani taƙaice bakin gwargwadon fahimta. Shi zakkan fidda kai ɗin nan, an ce wanda yake da shi zai bayar. To malamai suka ce sai ya zama na kana da abincin, amma kuma yadda addini ya ce ya zama abin da za ku ci da daddaren idi da safen idi, ranar idi wani abu zai ragu. To in wani abu ya ragu bai kai da kai da matanka ne da ɗanka ko da 'ya'ya 10, wanda in an lissafa kai matanka 'ya'ya 10, sa'i nawa kenan? 12. Ko kai da matanka ɗa ɗaya ko ɗa biyu, sa'i nawa kenan? Huɗu. Sai aka ce ma fadala, abin da ya ragu daga abincin da za ku ci na ranar idi. To sai ya zama wani abu bai ragu ba. Malamai suka ce fitar da zakka ko da bashi zai samu, in ya samu wanda zai bashi zakka kuma ya zama da zai iya biyan bashin, to ya fitar da zakka. Kaga addinin musulunci in ka duba min ashe cuɗanni in cuɗanye kai. Wanda ba a ba zakkan mutumin da aka tabbatar ya mallaki nisabi na dukiya, shi ba za a bashi zakka ba. Amma wanda bai mallaki nisabi ba za a bashi zakkan fidda kai. To kuma nisabi yanzu misali ana magana miliyan 18 da wani abu. To mutum nawa ke da shi? Saboda haka za ka bayar, za a baka. Kuma malamai sai idan an baka kana iya fitarwa daga abin da aka baka. In abin da za ka bayar ya kai sa'i 10, kana iya ɗaukar sa'i 4 ka ba mutum ɗaya. Kana iya ɗaukar sa'i 1 ka raba biyu ka ba mutane biyu, ko ka raba ka ba mutane uku. Kila matarsu ɗaya ɗaya ne, abokanka ne ba su da wani abu, sai ka ba su ka ce to ku je ku raba. Wannan shine abin da ake bayarwa. Wajabcinsa daga faɗawar rana zuwa hudowar alfijir. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta shi mutum ya bayar kafin ya tafi. To shi kamar yadda na faɗa a farko, akwai wajibi na idi, shine zakkan fidda kai. Akwai sunna na idi, shine sallar idi. Akwai mustahabbi na idi. Mustahabban shine ana so in aka wayi gari ran idi, mutum musulmi ya yi wanka, ya sa sabon tufafi in akwai, ko kyakkyawan tufafi a gyara shi, ya sa turare, ya ci wani abu kafin ya je idi. Sunnan manzo Allah shine yakan ci dabino kamar guda uku. Idi karama ke, ya ci wani abu. Sannan kuma mutum ya je idin a ƙasa in bai da uzuri, inda uzuri ya hau abin hawa. Uzuri ya danganta, ko ya zama da tsufa, ko ya zama da tsakanin shi da inda za a yi idin da nisa, ba zai iya zuwa a ƙasa ba, ko in ya je zai wahalar da kansa. Addini addinu yusra, inna ma yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Kan mutum ya tsananta ma kanshi, ya je a ƙasa, ya hau abin hawa in ba zai iya zuwa a ƙasa ba. Sannan kuma in zai fita gida ya fita a cikin kabbara. In an je idi aka gama idi kuma a gaisa da juna, sannan kuma a yi ma juna maraba da farin ciki, yadda sahabbai suke yi, taqabbalallahu minna wa minkum, kowa ya gaya ma juna. To a nan shi mu koma yana cikin mushkila, sai zamana rana ta faɗa na ranar da ake sauraron ganin idi, ganin wata kamar a tara. In 30 ne mun faɗa ba maganar sauraro. To daga faɗawar ranar nan zuwa huɗu alfijir shine wajibi. To sai rana bata faɗa ba, tana dab da ta faɗa, sai ya zama na mata ta mutu ko ɗansu ya mutu. Dab da rana bata riga ta faɗa ba. To malamai suka ce ba zakka akan wannan yaro. Sai na rana ta riga ta faɗa, alfijir bai fito ba, kaga ta shiga wajabci ko? To sai yaro kuma aka haifi mutum, to zakka ta haushi. An fahimci wannan? Zakka ta haushi. Wanda ya wajabta zakka a kan shi in ya zama ya mutu kafin faɗawar ranar zuwa fitowar alfijir. Ba a damu da cewa ana fitarwa daga alfijir kan aje idi ba ne. A lokacin wajibcin na shiga ne daga faɗawar rana zuwa fitowar alfijir. Inda ya waje ya haushi, to zakka ya kama shi. Ko da ba a fitar bai mutu, sai a fitar masa.